Farko kenan wannan. Amma ba a ce miki kullum in ya zo ki dinga cire wannan hijabi, ba a ce miki haka ba. Kun gane ko? Yawanci ma gaskiya ni ina da fahimtar yawan hira shi yake kawo wasu abubuwa tsakanin mace da miji. Tabbas mace da miji aure babban abu ne, musamman la'akari ga yanayin da muka samu kanmu a ciki. Ya kamata mace da miji suna da ɗan fahimta tsakaninsu, ba zaman ba kamar da ba. Da matan ba abin da suka sani, kawai zama ne a gidan iyayensu. In iyayensu suka zaba musu miji, sun gani ba su gani ba, ba damuwansu ba ne. In an yi aure za su je su zauna. Amma yanzu ba haka ba ne, yanzu ba zai yi ba haka. Kun gane ko? Ita ma tana da zabin da rayuwa da kaza, abubuwa da yawa take duba. Ya kamata a dan tattauna a fahimci juna, ba laifi ba ne. Amma in ya ganki na farko babu hijabi, baya halatta kuma nan gaba ɗin kullum haka kuma ya sake ganinki. Amma ganin farko ba laifi ba ne. Malama suka ce mace za ta cire hijabinta ta zauna kamar yadda za ta zauna tsakanin ‘yan uwarta mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yayi aure daga cikin muhajirun, mutanen Makka, ya auri cikin matan Madina. Sai manzon Allah ya ce, "Wane, ka yi aure ne?" Ya ce, "Ya Rasulallah, na yi aure." Ya ce, "Ka ganta?" Ya ce, "Ya Rasulallah, ban ganta ba, kawai dai na san ‘yar gidan wane ne, shi yasa aka daura min aure." Ya ce, "A'a, ba haka ake yi ba." Ya ce, "Ka je ka ganta da idanka." Kun gane ko? Ka je ka ganta, saboda kar ma gobe ka ce, "Ai ni ban san haka take ba." Ka gani? Kai ban san haka kake ba, me yasa kafin ka aure ta baka hau ka je ka ganta ba? Kun gane ko? To kaga irin waɗannan shine abin da Allah ke korewa. Kuma manzon Allah ya ce duk wanda zai auri mace ya ga wani abu da yake so a jikinta, wannan ɗin zai dawwamar da aurensu. Mace babu wani abu, kowane namiji da irin ra'ayinsa. Maluma suka ce laula ikhtilaful anzar la bala'ati sira sila. Laula ikhtilaful anzar, in ba gani ɗin akwai, yani me zan ce, abinda ganin mutane akwai bambanci, ra'ayin mutane akwai bambanci. In ba saboda ganin mutane, bambancin ganin mutane ba ne, wai wasu kaya ɗin kwante za su yi. Kun gane ko? Wasu kaya ɗin kwante za su yi. Abinda kai ka yaba, wani zai kushe. Abinda kai kana ganin shine zabinka, wani ba shine zabinsa ba. To saboda haka kaga kowane mutum da irin zabinsa. Saboda haka a ga mace, ke ma ɗin ki ga namiji, ko da yake mata ɗin in ba macen da tarbiyyanta ya gurbace ba ne, daban suke da mazaje. Shi yasa ya kamata mu fahimci zamantakewan aure. Abinda mace yake buƙata a wurin mace, namiji yake buƙata a wurin mace, ba shine mace take buƙata a wurin miji ba. Asali ɗin haka yake, amma sai dai muna da gurbatan tarbiyya. Mace za ta ga ita ɗin ma wai tana da zabi, namiji kaza, dogo, kyakkyawa, mai gemu, mai kaza, ina ya kai ki wannan? Ke ɗin abin da kike buƙata a asali, wanda zai iya ɗaukan nauyinki kawai shi ne fa mace abin da take buƙata, wanda zai karantar da ke. Abu na farko aka ce duk mijin da zaki aura ya fi ki shekaru, ya fi ki ilmi, ya fi ki arziki, ya fi ki me? Ya fi ki ilmi, ya fi ki arziki, ya fi ki shekaru, ya fi ki ƙarfi. Kun gane ko? Saboda waɗannan abubuwa su ne kike buƙata a wurin namiji. In ya fi ki ilmi, zai karantar da ke. In ya fi ki hankali, zai yi miki taujihi. In ya girme ki, za ki girmama shi ko? Abu na ƙarshe me? Ƙarfi ko? In ya fi ki ƙarfi, zai baki kariya. Wanda shi ne abu da mace take buƙata. Amma saboda gurbatawan tarbiyya, wai abin da miji yake buƙata din, ita ma shi din yake buƙata. To ke yanzu a ce mijinki ya fi ki kyau, wa za a yi wa rangwada? Kai da babu hikima a ciki. Ai ke ne ya zama ke din kyakkyawa, ko da miji mummuna ne babu laifi, sai ta yi ta yaba ki. Amma yanzu in ya fi ki kyau din, ke za ki yaba shi? Ka gani, wauta ne wasu abubuwan. Abinda aka ce kuma matanka Tafi ka kyau, tafi ka haƙuri, tafi ka tsafta, tafi ka kwalliya. Kaga abin da ma miji yake buƙata a wurin mace daban, abin da macen take buƙata a wurin miji daban. Kun gane ko? To saboda haka ita mace ɗin ma babu laifi ta ga mijin, a ga menene ra'ayinta. Amma asali dai mace ba ta buƙata ko da ma ba ta ga mijin ba, ai ba tsoho ba ne. Kun gane? Ai ba sa son tsoho. Ai ba tsoho ba ne, eh, ba tsoho ba ne. To shi kenan ai. Me ya rage? To wannan shine dai, wallahu alam. Shikenan. Okay, ba akwai tambaya gida kake ba, ko ba kai kake?
Na, wai wanda take tambaya cewa malam ya yi bayani akan mace da ta yi cikin shege kuma ta ɗauki shawara cewa za ta zubar da ciki. To akwai wanda ta ji bayanin da malam ya yi, ta ce wai ita da mijinta ne sun kai shawara cewa za su zubar da cikin, sai mijin ya yarda. Amma tun lokacin da ta ji fatawan cewa wannan abin da ta yi kashe rai ta yi, wato kisan kai ta yi, to tun wannan lokaci ta kasa bacci. Shi ya matsayin haka?
Tambayan da yake yi shine, mace ne ta zubar da ciki, cikin da ita da mijinta suka yi shawara wai dépense zai yi musu yawa, yara kar su yawa, abu kuma ga yanayinsu, kilan gidan haya suke, kilan kaza, kilan kaza. Waɗannan su ne dalilin da ya sa suka zubar da ciki, sun kashe mutum, ba daidai ba ne. Kun gane ko? Abin da za a sa a zubar da ciki wanda yake halal shine in dai cikin zai kawo cutaswa, wannan shi babu laifi. Kun gane ko? Mace ne yanayinta likitocin musulunci suka ce fa cikin nan yana da hatsari. Kun gane ko? Dole ne sai an yi cikin da ta haifu ma an yi mata operation. Girman nauyin mahaifanta ba za ta iya ɗaukan wani ciki ba in ba bayan shekara kaza ba ne. Akwai waɗannan ihsa'iyat da likitoci suna bayarwa, kuma gaskiya ne. Irin waɗannan in ya faru aka yi tsautsayi ta ɗauki ciki, in ta zubar ba laifi ba ne, ma daman cikin ba a busa masa rai ba. Kun gane ko? Amma a ce wai tarbiyya ko yanzu yanayin da muke ciki, to ai aka ce kar ka yi aure. In ba za ka iya ba, me yasa ka yi? Me ya kai ka ka yi auren? Ai manzo Allah yake in baka da iko ka yi azumi, ai me yasa ka yi aure? Kaga tun da ka yi aure ai dole za a haihu. Wannan ba dalili ba ne a ce wai makarantar yara. Ka yi wa Allah mummunan zato. Wallahi. Ai shi Allah abin da ba ku sani ba, shi Allah ɗin hikimarsa idza kallafa a'ana. Idza kallafa a'ana. Ai yanzu baka da abin da zaka biya kuɗin sukurin yara da makarantansu ne, saboda baka da shi, baka da yaran. Amma in suka zo Allah zai baka. Amma mutane wai hankalinsu sai sun samu abin da za su biya kuɗin makarantar yara, gidan da za su zauna, yi kaza tukunna su haifi yaran. Wannan wauta ne ai. Duk lokacin da ka bukaci wannan gida na haya ɗin, ɗaki ɗaya MPS da kuke ciki, ko ciki da falo, ciki da kuriya da kuke ciki, in Allah ya ga ba zai ɗauke ku ba, yara sun yi yawa, Allah zai yi maka dalilin da za ka samu gida yalwatacce fiye da haka ɗin. Kai wa Allah kyakkyawan zato. Ba yadda za a yi Allah ya kallafa maka abu kuma bai taimake ka ba. Kun gane ko? Dan Allah, masu yawan yara, yawancinsu suna da rufin asiri ko suna da cikin masu wanda yana da yawan iyali, mai rufin asiri ya fi yawa ko masu tsananin talauci ya fi yawa? Masu rufin asiri ya fi yawa. Ka gani? Duk wanda aka bashi iyali da yawa, kuma haka aka za a tara mishi arziki da yawa a cikinsa. Saboda ba rabon shi kaɗai ba ne. Waɗannan mutane duka da kake ciyarwa, Allah ya zai sa rabonsu a hannunka. Ka gani? Shi ne hikiman Allah. Allah ka datar da mu. Abin da muka faɗa ya yi daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Allah ya datar da mu, Allah ya mana albarka a rayuwa. Allah ka ba mu ilmi da ikhlasi. Allah ka kyautata rayuwarmu, ka kyautata makomanmu. Allah muna roƙonka ka datar da mu cikin lamuranmu baki ɗaya. Allah ka amintar da mu, ka amintar da gidajenmu, ka amintar da fitanmu da shiganmu, ka amintar da tafiye-tafiyenmu. Ya Allah muna roƙonka masu buƙata ka biya musu buƙata, marasa lafiya ka warakar da su, masu lafiya ka kara musu. Ya Allah muna roƙonka wannan zaman mu ka tara mu jannatul firdausi.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.